Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 22, wanda kuma shine na ƙarshe a part 1, inda za mu tashi a yanzu a part 2, wato babi na 23, wanda kuma shine ya koma zafin nema baya kawo samu.
Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Murmushi kawai ne a raina. Dan da ya bani haƙuri da kar ya bani haƙuri, na riga da na yanke hukunci a raina. Ce masa na yi ba komai, kar ya damu. Sai a lokacin ya saki ajiyar zuciya, masu markaɗe da suka zo ya sa ya miƙe yana bari ya markaɗa musu. Amma kafin nan bari ya saka Safiya ta dafa min ruwan ti da sauri. Na ce ba sai ya saka ta ba. Ya bari na gama bashi zan fito na ɗora ruwan da kaina, tun da dama ina buƙatar ruwa mai yawa. Saboda ma na yi wanka na wanke wallet. Har zai musa min kuma ya fasa, yana bari ya fara ɗora min ruwan, in ya so sai ya fara markaɗan. Ni ma faɗa kawai ne, ba zan iya tashi ba saboda jirin da nake ji. A kicin ya tarar da Safiya, ita ma ta juye musu ruwan zafi a jagga, kwai ta soya a faranti. Duk a kuɗin Na'ima da suke mata fin ƙarfi su ƙwace. Yanda Nasir ya haɗa ya sa ta fice daga kicin ɗin da sauri. Tana fata ya ɗora ruwa a babban tukunya, ya fito ya kunna injin ya fara markaɗan. Yana cikin yi ma Isuhu ya shigo ya fara markaɗan. Shi kuwa Nasir ya koma ɗakin ya ɗauko ledar zanin da Na'ima ta ɓata ya zuba a katon bahon da yake akwai omo da Dettol a ban ɗaki. Ya zuba ya koma kicin, ganin ruwan ya yi zafi sosai ya sa ya cika flask ya kai ɗaki ya juya sauran a katon bokiti. Duk abin da yake Umma da Safiya bin sa suke kawai da kallo. Umma kuwa kamar ta fashe dan bakin cikin yadda Nasir yake neman zama bawan Na'ima. Shayi mai kauri ya haɗa min, ni ko na fara sha. Ganin yana ƙoƙarin fita ya sa na ce masa dan Allah ya ba wa Isuhu kuɗi. Idan ya gama markaɗen ya siyo min nama, baki na ba daɗi. Zama yi a gefe na yana, "Na'ima, ba a san raina kika haihu ba ni da ko sisi ba wallahi. Ba na jin daɗi amma ba yanda zan yi, haka Allah ya hukunta Na'ima. Na baki labarin ban zo gidan nan da ko biyar ba, kar mu zo mu yi ta kashe kuɗin ya ƙare, ki yi maneji da abin da kika samu gaba idan Allah ya hore duk zan miki abin da ban miki ba a haihuwar nan." Murmushi ne na ijiye kofin hannuna da na gama shanye shayin, na kalla Nasir ina. "Nasir, kar ka damu, ni mai faɗa wani ne halinka. Idan kana da shi ma baya ɓuya, amma kar ka damu ina da kuɗi. Ba iya na hannunka ne da mu ba. A ɗakin nan ma akwai kuɗi banda dashin da nake har ajiya nake badawa. Ka bari idan na samu kaina sosai za mu yi shawara ko za ka fitar da shago ka ɗan zuba provision ka rinka siyarwa da zaman haka." Tun kafin na karasa na ga Nasir ya washe baki ya hau murna yana shimin albarka. Yana kice idan su Zahira sun dawo na fita kasuwa da kaina na siyo. Dama kaya don na ga kayan mata kika siyo masa, yanzu na kashe duk kuɗin wajena. Gyaɗa masa kai nai ina murmushi, ya fice waje da sauri yana murmushi. Ni kuwa jin na ɗan ji ƙwarin jikina ya sa ni miƙe na haɗa ruwan zafin na wanke wallet na shirya shi, na rufo ƙofa ta nima na shiga wankan. Nasir kuwa yana fitowa daga ɗaki na kayan Na'ima da ya ji kayi sunkuya nan ya wanke. Hajara ta miƙe a fusace tare da daka masa wani uban tsawa. "Kai yanzu dan asara da mutuwar zuciya mai aiki Na'ima ta maida ka kenan. Saboda baka da kuɗi shine ta haɗo ka da wankin da ka yi mata kana matsayin mijinta. Da lokacin da kake da kuɗi kai kake mata wankin da yake bata da mutunci, saboda ta ga baka da kusisi shine za ta ce ka wanke mata kayan jini. To wallahi ba za ka wanke ba, in dai ni ce na haife ka ba za ka yi wankin nan ba." "Amma wallahi ni nake mata wanki idan ta haihu, ba wai ita ta saka ni ba. Dan gani nake bata da mai matan idan ba ni ba." "To wallahi ba za ka wanke ba, idan kuma ban isa da kai ba za ka iya wanke mata." Umma ta ce tana jijjiga kafa. Duk inda Nasir ya so shawo kan Umma tuburewa ta. Ni kuwa ina jin duk abin da ke faruwa, haka dai yasa ina saka kaya na fito. Ban ko kalli inda Umma da Nasir suke tsaye ba, na jawo bahun na hau wanke kayana. Umma kuwa ta hau zagi na tana ita ta san asirce mata ɗa na yi, ban isa na bautar mata da ɗa ba. Ban ce mata komai ba. Nasir kuwa kamar yayi kuka sai neman ƙwayar ido na yake dan ya bani haƙuri, na ki kallon sa. Sai da na gama wanki na na shanya na shiga kicin, dan ni dama tun da na auri Nasir ban san zama wai na huta idan na haihu ba, ni nake komai nawa. Girki na ɗora, na je na ɗauki robar custard da gwangwanin da ya cika da kuɗin markaɗe na zuba a ledar da na gani, na ijiye gwangwanin custard ɗin na koma ɗakina. Ina cikin haɗa kuɗin Nasir ya shigo yana ƙoƙarin magana, na yi sauri na dakatar da shi.
Ina kar ya ce komai, in dai Umma ce na riga da na saba da komai za ta min, ba wani abu sabo.
Bai iya ce min komai bai yi shiru. Ina gama haɗa kan kuɗin na cusa a akwati na, ganin Walid na bacci yasa na ƙara barin ɗakin na koma kicin. Na zauna don girki na yayi na sauke. Ina cikin juya abincin su Zahira suka dawo, ina ganin ta dawo na bar kicin ɗin nan, na san za ta ƙara samun girkin. Siminal kuwa ɗaki na suka yi a guje suna murna sun yi ƙani, irin murnar da suke ne yasa na manta da damuwar da nake ciki. A taƙaice da kuɗi na na wajen Nasir, Nasir ya siyo wa Walid kaya har da su Zahira ya taho da naman da na ce masa. Duk abin da muke ciki Umma idan tana kai. Kuɗin dashi na kwana 3 da haihuwa na sa'a a karɓo min, na ba wa Iso 10,000 akan ya kai wa matar Alaramma, don a gidansa na sayi katon ragon da za a yanka, duk da ba haihuwar fari nai ba. Amma kasancewar namiji ne haka ne yasa na saki bakin aljihu na yi ɗinkuna na yi komai na taron sunan Walid. Nasir sosai nake ganin farin ciki kwance a fuskarsa, don shi ma burinsa ya yi taron amma ba shi da kuɗi. Shi ma ɗinki na masa kala biyu, Umma kuwa ta kira shi ta hau bala'i tana masifa. Sai ya tambaye ni ina na samu kuɗi haka, sannan ya za a yi na yi wa kowa ɗinki har da shege Iso ita da Safiya ban masa ba. Nasir ko ce mata yake ba shi yayi ɗinki ba, ni na musu komai na gidan ni na yi. Ita ko Umma dagewa ta yi sai ni ma na musu ɗinki. Ni kuwa Nasir da ‘yar murya ya zo wajena yana na bashi rance, ni kuwa na murzawa ido na toka na ce masa ba zan bayar ba don kuɗin karuwanci ne. Ashe Umma na laɓa tana jin mu. Ita kuwa ta hau tsine min tana gwara kar na ɓata mantawa ma ta yi kuɗin karuwanci ne. Sosai sunan Walid ya cika da mutane har ƙofar gida. Abinci ko sai da aka raba wa makwabta, maman Manar ma sai da ta zo min ita ma da abin arziki, har da makotana da muka yi zaman mutunci da su. Na yarda idan kana da abin hannunka mutane har da babban mu'amala suke yi da kai. Ba zan iya lissafa abubuwan da na samu a sunan Walid ba, don har na kusa mai da kuɗin da na kashe masu kawo min markaɗe da customers ɗina masu siyan zoɓo da ruwa duk ba a bar su a baya ba. Haka suka rinka zuwar min barka da abin arziki. Daga ni har yara na da Nasir shir muka yi, ba za ka yarda muna cikin wani matsala ba. Umma ko da Safiya tsabar bakin ciki barin gidan suka yi, ba su dawo ba sai da aka gama taron. Makotan arziki suka taya ni wanke komai da gidan. Ai fa bayan suna Umma kamar ta jefa ni a wuta, matsa min ta yi ta sako ni a gaba, a gaban Nasir za ta zo har ɗaki na ta yi ta zagi na tana tsine min wai na yi asiri na ƙwace dukiyar Nasir. Nasir ya zama kamar ɗan aiki a gidan, don haka na faɗa mata inda nake je na yi wa Nasir asiri. Idan ina son na yi magana sai ta saki ihu ta hau cewa na mata rashin kunya, Nasir na kallo. Nasir masifar Umma ya sa dan kwanciyar hankalin da ya samu ya fara rama. Ni kuwa a hankali na fara kwashe kayana ina ba wa Iso yana kai min gidan matar Alaramma. Dan bayan maman Mannar ita ce mace ta biyu da na buɗe wa cikina. Duk da shawarar da ta bani na saka na zubar da hawaye, na ji kamar ba zan iya ba. Amma babu yanda zan yi, haka Allah ya kaddara min. Kwana 4 kenan ina rashin lafiya da kuka a ɓoye da na ga lokacin da na saka wa kaina barin gidan Nasir na ta matsowa. A cikin yara na ba wacce nake bala'in tausayi kamar Zahira da Rahima. Ba Nasir ne a gabana ba yanzu, yara na kawai nake tunani. Idan Nasir ya ga ina kuka haƙuri yake bani dan ya ɗauka takurar da Umma take min ne. Nan ko bai san tunanin da nake daban ba. A haka dai ranar da na saka wa kaina bayan da Nasir ya tafi masallaci ne sauri na goya Walid a bayana. Na shiga ɗakin yara na a zaune na tada Zahira kamar ma bata yi bacci ba. Haka kawai na ji hawaye na neman zubo min, na yi sauri na mayar ina ta tashi ƙannanta su yi sallah. Yanda na haɗa rai yasa ta shiga ban ɗakin tana waiwaye na kamar ta san tafiya zan yi. Da kyar ta shiga ban ɗakin, ni kuwa na toshe baki na saboda kukan da ke neman ƙwace mu. Na kare wa yara na kallo na fito daga ɗakin na ijiye zungureriyar wasiƙar da na rubuta wa Nasir a bakin ƙofar ɗakina. Na fice daga gidan, na bi ta bayan gidanmu ta hanyar da ba a fiye binta ba. Ina yin nisa da gidan Walid ya fara tsala kuka.
Kuka nake kawai ina jijjiga Walid da na ji kukansa ya karaɗa ko ina kamar ya saka lasifika. Sauri nake ta zabga ina ganin kamar kukan Walid na iya sawa Nasir ya biyo mu. Tunani na rabuwa gida biyu, ina tuno yadda Zahira ta shiga ban ɗaki tana waiwaye na. Irin dukan da Safiya da Umma ke mata a gaban idona saboda kawai a yara na ta fi kama da ni, komai nawa ta ɗauko. Ƙiyayyar da suke min ya shafe ta. Anya matakin da na ɗauka shi ya dace ko na bar wa Umma yara na? Ni na san sai ta kashe su. Idan kika biye wa makomar yaranki, uwar mijinki wata rana za ta ci galaba a kanki wajen raba ki da numfashinki. Ganganci ne ci gaba da zama da ita tun da ƙiyayyar da take miki a bayyane yake na ima. Rayuwa da kike gani kowa da yanda Allah ya tsara masa, yau da mutuwa kika yi fa kika bar yaran.
Wai kin san akwai yaran da tun suna ƙananu suka taso ba uwa ba uba? Kin taɓa zuwa gidan marayu kin ga yaran da ba su da kowa suke rayuwa su kaɗai? Zahira shekarar ta 14, ta tafi na 15, Nadiya tana da 13, har ta iya girki, ta kula da ƙannanta. Kin ga kuwa da wayanta. Kina ganin Nasir zai bari mahaifiyarsa ta cutar da yaransa idan ke ba 'yar mahaifiyarsa ta gana miki azaba? Ba na jin zai bari. Maganar matar Alaramma da nake cewa anti ya faɗo min yanzu haka ma gidan kanwar ta zan je na jira ta. Idan gari ya waye za ta kawo min kayana, daga nan su raka ni ta sharan. Isuhu ya dage sai ya je ya ga garinmu, ya ga inda nake zaune kafin ya dawo. Duk da hankali na ya rabu gida biyu, a haka na yi ta zabga sauri har na iso bakin titi, na tsallaka na ci gaba da tafiya. Har lokacin kuka Walid take ina jijjiga shi, ni ma kaina kukan nake. A haka na iso gidan kanwar antina, na bubbuga, ba daɗewa ko ta buɗe. Da yake mun taɓa haɗuwa a gidan Alaramma, ta san da ta kuma san da zuwa na. Ciki na shiga ta rufe ƙofar, haka kawai na fashe da kuka da yake mijinta baya gari. Falonta muka shiga, na kwanto Walid na rungume shi a ƙirji na. Walid kamar ya san mai ke faruwa ba shi da kuka, amma sai gashi yana ta kuka. Hakuri kawai take bani tana rarrashi na. Ni dai gani nake kamar ba zan iya tafiya na bar yara na ba. A da na ɗauka zan iya, amma yanzu kuma da na fito daga gidan ina tuno yadda suke wa yarana, sai na ji ba zan iya ba. Da yake ita ma kanwar matar Alaramma yayarta ba ta labarin komai a kaina, cikin tausayawa ta fara min magana tana, "Ni sai nake ganin kamar guduwa ki bar yaran ki ba shine mafita ba Na'ima. Ki yi haƙuri duk tsawon lokacin nan, ballantana yanzu a gaban idon ki ma ana cin zalin yaran ki. Ina gaba kenan, ni dai dan anti ta dage ki tafi ne, wallahi da kin yi zaman ki. Ai wuya ba ta kisa, kuma komai mai wucewa ne. Idan ka yi haƙuri, dan Allah ya raya miki yaran ki, wallahi da kansu za su iya kwato miki yanci a wajen su, tunda an ce Minal karama ma na musu rashin kunya. Amma har ga Allah ni ma ban goyi bayan tafiyar ki ba." Cikin tsananin kuka na fara magana ina, "Ya zan yi? Na gaji ne Maman Abdul, na yi haƙurin, na yi biyayyar, na yi roƙon, duk a banza. Shekara 15 ina kunsar baƙin ciki Maman Abdul, ba dan ina da tsawon rayuwa ba da sun daɗe da kashe ni. Wallahi gajiya ne da abin da suke min. Ta ce min ni mai ya ce na ƙi rabuwa da ɗanta, ina neman na kaina. Ta ce karuwanci nake, yaron nan sai da ta sheganta shi. Nasir baya iya komai sai dai ya bani haƙuri. Na ce miki da cikin yaron nan guba suka zuba min abinci don kawai na tuna mutu. Yau da gobe wata rana za ta iya cin nasara a kaina, shi yasa na yanke tafiyar na bar mata gidan. In dai na tafi da yarana wallahi Nasir sai ya biyo ni. Ni kuma shi yasa na bar yaran, don ta san da gaske nake zan iya rayuwa babu Nasir. Amma yanzu da na bar gidan wallahi sai na ji kamar ba zan iya tafiya ba. Ina tausayin yarana da ba su ji ba ba su gani ba. Ba na son a cutar min da su, gwara ni na ci gaba da shan wahalar da su su sha wahalar." Kuka ita ma Maman Abdul ta hauye tana, "Allah tsine wa matar nan albarka. Ƙarfi da yaji ta hana ki zaman lafiya da miji, ta kuma raba ki da yaranki. Allah Ubangiji ya saka miki." Kuka nake sosai har ta miƙe ta fita. Buɗe ƙofa da ake kwankwasawa sai ga ta ta shigo ita da anti da niki-nikin kaya na. Isuhu shi ma da wasu kayan jikinsa a sanye. Shi ma kamar zai yi kukan. Anti falon ta shigo ta zauna tana, "Ya na ga kuma kina kuka? Kin san Allah kika biye wa tausayin yaran ba za ki iya tafiya ba. Gwara ki tafi, tsinanniyar ta gane ke kike riƙe da gidan. Ko ba ke bace kina da amfani a gidan ko ba ki da shi. Yanzu nan na biya na karɓi kuɗin injin, na cewa wacce ta siya an jima ta je ta ɗauki injina. Na ga ta tsiya, ba dai kin bar wa Nasir kuɗi ba?" Gyaɗa mata kai kawai na iya yi. Ita kuwa ta ci gaba da bambami, "Maza share hawayen ki tashi mu je ta sharan, ina so na dawo a yau ɗin nan karɓi kuɗin injin." Ta ce tana miƙo min kuɗin hannunta. Kasa karɓar kuɗin na yi, ina jin kamar ba zan iya tafiya ba. Nadamar ma siyar da injin markaɗen nake. Yanzu da mai su Nasir za su rinka samun na abinci, ni sai na rinka nadamar ma ɗaukar shawarar ta, duk da na san duk ta yi haka ne wai don Umma ta sha wahala. Amma ni Nasir da yara na nake tausayi. Tana ƙoƙarin magana Maman Abdul ta fara magana tana, "Anti, sai nake ganin kamar tafiya ta bar yaran nan ba shine mafita ba. Ki dai sake tunani, duk tsawon lokacin nan wuyan da ta sha saboda yaran nan ne bata gwada tun lokacin ba sai yanzu. Kuma Nasir ya mata halacci, da bai cancanci haka daga wajenta ba. Taurin kai da ya gwada ya ƙi bin umarnin mahaifiyarsa ya jefa shi a halin da yake ciki. Amma kwatsam yanzu ya ga ta gudu ta bar shi da yara, wallahi zai ji ba daɗi a ransa. Ni ma san mai yasa baya iya yin komai, mahaifiyarsa ce, bai sanya zai yi mata ba, yana ƙoƙarin biyayya mata, yana fifita Na'ima a kanta. Ina ga kuma ya fito ya nuna baya son abin da ake yi wa Na'ima, kin san abin da za ta yi sai ya fi haka. A gaskiya an take duba maganar nan. Ki bin shiru Lare, kin san me matar nan take yi wa Na'ima kuwa?
Kin san abubuwan da duk take mata kuwa? Kashe ta take so ta yi fa. Akan me za ta ci gaba da zama a gidan? Ke idan ke ce zaki iya jure duk abubuwan da ake wa Na'ima? Nasir da yake ke magana a kansa, na ga guduwa ya bar ta da yaran. Na'ima ita ta tsaya tsayin daka, ta nemi kuɗi duk da cikin jikinta, ta tsaya wa yaranta, ita ce cin su da shan su, makarantar su. Abinda Nasir ya guje wa ita ce ta rinka yi. Kwatsam wannan tsinanniyar matar nan ta danno, ita da kanwarsa suka hau gallaza mata. Duk abin da za ta yi idan suna kai. Nasir din ma ya dawo ba abin da ya canza, sai ma gaba da yayi. Dan me za ta ci gaba da zama? Wallahi ci gaba da zama a gidan kamar tana wasa da rayuwarta ne. Duk da haka anti, tafiyar Na'ima ba shine mafita ba, dan kama kar maciji baka sari kansa ba. Na'ima za ta tafi ne, amma tunanin tunanin. Don haka anti, mai zai hana ta yi zamanta a garin nan, amma a wani unguwar? Hankalinta sai ya dan fi kwanciya. In ya so duk lokacin da ta so ganin yaranta za ta iya zuwa gidanki a ɓoye. Idan sun zo Islamiya sai ta gansu ba tare da shi Nasir ya san inda take a garin nan ba. Da kama haya ta haɗa kan kuɗinta ta rinka sana'a. Ban san lokacin da na miƙe na ringo maman Abdul ba, na kalli anti ina, "Anti, dan Allah mu yi haka, ni ma sai na fi samun kwanciyar hankali. A haka ma wata ran na kwashe yara na gaba ɗaya ba tare da sun sani ba. Ki taimaka min dan Allah, ba ni da kowa sai Allah sai ku da nake ji kamar ƴan uwana." Anta ajiyar zuciya ta sauke tana, "To kenan." Ni kuwa take na sanyi a raina. Anti ta koma ta zauna, suka fara shawarar inda ya dace a samo min ƙaramin gida na haya na zauna. A haka suka yanke nemo min gida a Ɗorayi idan suna da 'yan uwa a can. Amma kafin a samo gidan na dai tafi Bauchin na duba gidanmu na siyar, saboda na samu isasshen kuɗi a hannuna da zan ja jari. Haka kuwa aka yi. Wajen ƙarfe 10 na nufa tasha, bayan anta ta ce min ita kuma za ta wuce Ɗorayi ta ce girta min gidan haya, idan an samu kafin na dawo za ta biya kuɗin haya.
Nasir haka kawai ya ji ya kasa natsuwa ya yi sallah, hankalinsa ya yo gida. Gaba ɗaya haka ne yasa ana idarwa ya fito da sauransa. A bakin ƙofa yake cibis da Zahira da ke ƙoƙarin yin waje cikin tashin hankali. Gabansa yankewa ya faɗi yana, "Ke lafiya, ina zaki?" "Abba, Umma nake nema, yanzu ta ce na shiga ban ɗaki na yi alwala na tashi sanadiya, shine da na fito ban ganta ba, na duba ko ina ban ganta ba." Ta ƙara shaida rawar murya idan tana cike da hawaye. Nasir jikinsa ne ya hau rawa, cikin tashin hankali ya shiga gidan ya duba ko ina, ya fito yana salati tare da yin waje kafa ba takalmi. Duk nisan titi haka ya je kafa ba takalmi. Zahira na biye da shi tana kuka. Ba ta inda bai duba ba bai ga mai kama da Na'ima ba. Kamar wanda aka sassare wa kafa haka ya dawo gidan yana jan kafa. Zahira na ta kuka don ta san Na'ima ta tafi ta bar su tun da kwana 2 kenan. Tana cewa ta kula da kannanta, idan ta ce Umma tafiya zaki sai ta ce a'a. Nasir ɗakin Na'ima kawai ya nufa yana jin jiri na ɗibar sa. Bayan ya ɗau takardar da Na'ima ta ijiye mishi a bakin ƙofa, ya kwanta da gingine, hawayen da yake son maidawa ta ƙarfi suka hau zubo masa. Zahira kuwa kamar wacce aka yi wa duka ta bi bayansa tana ci gaba da kuka. A haka Hajara da Safiya suka fito saboda yadda kukan Zahiran ke tashi. Har ɗakin Na'ima suka shiga suna dube-dube, har Hajara na fatan Allah sa Na'ima ce ta mutu. Zahira na ganin sun shigo ta hidiye kukanta da sauri, jikinta ya haurawa. Nasir ko ya buɗe idonsa yana kallon Hajara da ke kalle-kalle a ɗakin. Ta dawo da kallon ta kan Zahira tana, "Ke dan uwarki, kukan me yake mana da asubar nan?" Zahira bata iya magana ba, ta matsa kusa da Nasir da ya tashi zaune ya jingina da bango yana kallon mahaifiyarsa, har lokacin hawaye na gudu a fuskarsa. Hawayen da ke ƙara saka Zahira damƙe bakinta don kar kuka ya ƙwace mata a gaban sa Hajara da take ganin tamkar mala'ikan da zai zare mata rai ne. "Dan uwarki ba za ki gaya min ba kukan me kike yi ke da ubanki, ko uwarki ce ta mutu?" Wani irin murmushi da ya fi kuka ciwo Nasir yayi ya ɗauke hawayen fuskarsa. Ya kalli Hajara yana, "Ba mutuwa ta yi ba, ta dai tafi ta bar miki gidan kamar yadda yake so. Ta tafi da Walid, ta bar sauran yaran." Hajara ƙara dudduba ɗakin tai wai dan ta gasgata maganar da kunnen ta ke jiyo mata. Nasir ko yanda Safiya ta washe baki murnar tana fitowa fili yasa ya fara jifanta da wani irin kallo. Ta yi waje da sauri. Hajara kuwa ta fito ta leƙa ko ina ta ga da gaske dai Na'ima ba ta nan, ta koma ɗakin ta ja tsaki tana, "Ni za ku raina wa hankali? Yau ta saba guduwan ta kuma dawowa. Na ga haka kuka raina min hankali. Na gano kuna taron yanzu ta inda kuka ƙara bullowa kenan. Ta tafi, idan an kwana 2 sai ka bi ta kai da yaran ku. Umma, Na'ima ta tafi, idan da haka da haɗa baki maka yi da ita wallahi ba za ki ganni a ɗakin nan ina kuka ba. Da a ce haɗa baki muka yi ba za ta bar min yaran nan ba. Barin yaran nan da ta yi ya isa ya sa ki gane gajiya ta yi da abin da yake mata. Umma, sanin kanki ne ba ni da komai, Na'ima ita ke riƙe da gidan nan. Daidai da abincin da za mu ci ita take ba mu. Yanzu da ta tafi daga ina zan fara? Umma, ni kan ban san mai na miki a rayuwata ba, ban san me yasa yake son gani na a kuncin rayuwa ba.
Ba abin da kamin ɗan albarka, Na'ima ce kawai na tsana. Kar ka wani damu da tafiyar da ta yi, dama so take kawai ta gudu dan ta ga ka talauce. Iya tafiyar da ta yi ya ci ya sa ka gane ba dan Allah take zaune da kai ba. Kar ka wani damu da ita, take komai a gidan nan, ni ma zan ci gaba daga inda ta tsaya. Markaɗe ne na iya, zoɓo da ruwa ni ma na iya kullawa ai, dan haka kar ka wani damu dan albarka. Idan Allah ya yarda da kaina zan nemo maka matar da za ta zauna da kai. Dan Allah mai ake da Na'ima? Ta ƙarashe tana yin waje cikin tsananin farin ciki kamar wacce aka yi wa bishara da gidan aljanna. Nasir bai iya ce mata komai ba har ta fice. Zahira kuwa ta matsa daga kusa da shi ta bata ɗakin su ta ci gaba da kukanta. Sinariya na ƙoƙarin fitowa daga ɗakin don su shiga ɗakin Na'ima suka haɗu da Nasir a bakin ƙofa, haka ne yasa suka koma ciki. Nasir ya shiga ɗakin ya zauna a tsakiyar su. Yana jin zuciyarsa na masa wani irin nauyi. Rahima da ke da shekara 4 ya kalla ya ɗauke ta ya ɗora ta a cinya yana mai da hawayen da ke neman zubo masa. Ya hau magana a fili yana bai kyauta min fa Na'ima. Baki min adalci ba da kika gudu kika bar ni da yaran nan, mai yasa kika gudu a lokacin da muka fi buƙatar ki? Mai na miki da zafi haka da zaki min haka Na'ima? A kan ki mahaifiyata ta min baki har yau bana ganin daidai. Duk kuɗin da na riƙe ba sa albarka. Na zaɓi zama da ke a kowane hali. Na zaɓi na yi rayuwar talauci don kawai na zauna da ke. Bayan irin kuɗaɗen da na kama a baya duk ban damu da rasa sun da na yi ba sabida ke, amma yau sabida tsangwamar da mahaifiyata ta miki kika gudu kika bar ni da yara. Mai yasa Na'ima? Mai kike so na ce wa yaran mu Na'ima? So mai saurare, bari mu dakata a
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.